Ihtikar wata mummunar ɗabi'a ce ta zalunci, wata ɗabi'a ce ta danniya, wata ɗabi'a ce ta babakere, wata ɗabi'a ce ta kama karya, wanda take da daɗaɗɗen tarihi, wadda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, saboda zaluncin da ke cikin wannan al'ada, zaluncin da ke cikin wannan mu'amala, saboda zalunci da kama karya da ke cikin wannan ɗabi'a, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya haramta ta. Saboda addinin Musulunci addini ne na adalci, addini ne na rahama, jin ƙai, tausayi, taimako. Saboda haka ba zai karɓi irin wannan muguwar mu'amala ba. Da haka Musulunci ya haramta wannan ɗabi'a. Shi yasa na ga dacewar na rubuta huɗuba musamman akan wannan mummunar mu'amala, wanda ɗaya ce daga cikin mu'amalolin kasuwanci, musamman a yau. Da yawa daga 'yan kasuwa, kaso mai tsoka na 'yan kasuwa suna dogaro ne da wannan mummunar ɗabi'a ko wannan mummunar al'ada ko wannan mummunar mu'amala wajen gudanar da kasuwancinsu. Ta wannan hanyar suke tara dukiya, ta wannan hanyar suke cika akawun ɗinsu da kuɗi, suke cika aljihunsu da kuɗi, ba tare da la'akari da masifa da bala'i da suke jefa talakawa ba. Kuma suka samu wasu malamai masu son zuciya waɗanda suke ingiza su, suke musu ingiza mai kan turuwa, suke halatta musu wannan mummunar ɗabi'a. Tabbas an samu malaman da suka halatta ihtikar, amma ba halatta shi suka yi mutulakan ba, sun halatta wata sura ce tasa ƙwaya ɗaya tal, ƙwaya ɗaya tal, ita ma kuma tare da ƙaidodi da sharuɗa. Idan hakan ba zai bayu ga jefa al'umma cikin halin kaka na kai ba, ba zai kai ga jefa al'umma cikin damuwa ba. Kuma shi ma wannan ɗin masu tsoron Allah ba sa yi wannan na halal ɗin don jin tsoron kar su faɗa cikin haramun ɗin. Mutum ba zai yiwu ya zama daga cikin muminai ba, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, hatta ya da'a ma la ba'sa bi makhafata an yaka fi ma bihi ba's. Ba za ka iya haɗuwa da Allah lafiya ba sai ka bar sashen abin da halal ne don kar ya ja ka zuwa ga haramun. Halal ne in ka yi shi, amma ta yiwu ya ja ka ka tafi cikin haramun. Ko kana raba ɗaya biyu, halal ne amma kana raba ɗaya biyu a kansa saboda saɓani da malamai suka yi, don wani ya ce haramun ne. To cikar imani ka ƙaurace ma wannan abu. Shine abin da ake cewa al-khuruju min al-khilaf. Malamai suna saɓani akan abu, wani ya ce haramun ne kaulan wahida, wani ya ce a'a halal ne. To kai in ka samu dama ka bar wannan abun yafi maka alheri. Don me? Don gudun kada ka faɗa cikin wannan haram. Shi da abin da manzo Allah ya ce, mutum ba zai yiwu ya zama daga cikin masu tsoron Allah ba, ya haɗu da Allah lafiya ba, sai ya bar sashen abubuwan da ba laifi game da su, don gudun kar su jaye cikin abin da yake yana da laifi. To saboda haka hatta surar da aka halatta ɗin, alwara, abin da ake cewa wara, tsantsani, shine ka bashi. Shi yasa mutanen Allah hatta wannan sura ƙwaya ɗaya ta halal ɗin ta ihtikari ba sa wato afkawa cikinta. To ihtikar a ɗin nan shine ka sayi wani abu, musamman abin da ya shafi layin abinci, ka ajiye shi kana jiran ya yi tsada, ka fito da shi kasuwa ka sayar da shi. Shine ihtikar. Ka sayi wani abu na abinci, ana cewa abinci tare da cewa ihtikari ya shafi dukkan wani abu na buƙatar mutane. Ka saye shi ka ɓoye shi don ya yi ƙaranci a kasuwa, buƙatuwa ta tsananta zuwa gare shi, mutane su zo suna neman sa ido rufe, babu shi, kun ɓoye shi, sai ku fito da shi ku sa masa farashin da kuka ga dama.
To bai shafi a baya takaita akan abinci ba ne, sai dai galibi ana buga misali da abinci ko ana ambatan abinci saboda shine abin da aka fi yin ihtikar ɗinsa, shine abin da aka fi ɓoye shi. To shi yasa ake ambatan abinci, amma duk wata buƙata da ka sani, duk wani abu da mutane suke buƙata, ka saye shi ka ɓoye shi don buƙatar su ta ƙaru, ya zama yayi ƙaranci a kasuwa, an zo ana neman sa ido rufe, ku kuma kuna nan da shi a ajiye suto suto, kun taskance shi, ku zauna ku sa mai farashin da kuka ga dama ba tare da duba da halin da talakawa za su shiga ba. To wannan shine ihtikar. To a yau akwai ɗumbin 'yan kasuwa wanda ba su da wata hanyar samun kuɗi sai wannan. Suna suna yatatalla'una alal aswaq, suna leƙa kasuwanni, su duba nan su duba nan, menene za a kwashe shi. Ihtikar dama tun da can ɗabi'a ce ta 'yan jari hujja. Galibin 'yan kasuwa, wanda Allah ya kare, 'yan jari hujja ne tun da can kafin zuwa musulunci. Menene ma'anar jari? Kawai su yaya za a yi a ci riba tsugugu shine bukatarsu. Ba sa duba da tausayawa masu rauni. Idan aka saka riba ta yawa, da yawa talakawa za su shiga halin kaka na kayi, su ba ruwansu da wannan. Kawai ya za a yi a ci riba, ya za a yi a ce ribar ta fi uwar kuɗi, su wannan shine kawai a gabansu. Ya za a an saye shi 10,000 a ce ana sayar da shi 20,000 da ɗoriya, shine wannan kawai ne a gabansu. To mafi yawan 'yan kasuwa wannan shine a gabansu, 'yan jari hujja ne. To musamman 'yan kasuwar da ba musulmi ba, kamar Turawa, su dama suna tafiya ne alal nizamin ra'su mali, suna tafiya ne a tsari na capitalism. Mai kuɗi ya danne talaka, mai kuɗi sarki ne, ya sa kuɗinsa ya sai kaya. Dama su tsarin kasuwancinsu bai ginu akan halal ko haram ba, kawai ya za a yi a tara dukiya shikenan. Wannan masifar lokacin da alghazul fikiri ya shigo mana, yaƙin tunani, alghazul fikiri da ya watsu, intellectual war. To yanzu mu ma societies na musulmi sai muka ɗauki wannan ɗabi'a. Galibin yanzu masu kuɗinmu kafin su shiga haraka ba sa neman ilimi na shari'a a kanta. Wannan abun ma halal ne tukunna ko haram, musulunci ya yarda da shi ko ba ruwansu. Kawai babban abin da suke so a ba su tabbaci, harkar tana kawo wuta. Wannan harkar ana samun kuɗi, ba rawa ne da isa mu kaza, sai kaga kowa jikinsa ya ɗau bari. To yanzu ya za a yi, ya za a yi a shiga wannan? Kawai abin da yake gaban su kenan. Harkar ana samun kuɗi, amma ta halatta ko bata halatta ba, la yubaluna, ba ruwansu da wannan. Ta halatta ko bata halatta ba, Allah ya yarda ko bai yarda ba, he doesn't care. Ba abin da isha mai kai da wannan. In ka zo ma kana masa wannan maganar, gani yake kai ba za ka tara kuɗi ba. Kai akwai mai kuɗin ma da ya taɓa ce min, ai malam, in muka biye maganganun kuma ba za mu iya tara kuɗi ba. Ƙarare ya gaya min wani ce, in muka biye ku wallahi ba za mu tara komai ba, saboda ku komai sai ku ce wannan bai halatta ba, wannan kaza ne, ku ta kanannaɗe. Amma wato ana so kawai ɗan kasuwa ya zama hur, ya zama ‘yantacce. ‘Yantaccen shine ya bijire wa Allah, kar ya ringa cewa me Allah yake akan wannan, me Allah yake. Ya zama ‘yantacce, yayi abin da yake so da dukiyarsa, kamar yadda Turawa suke, kuɗinka ne, mallakarka ne, ka sayo abin da kake so, ka sayar da shi yadda ka ga dama. To su Turawa dama sun daɗe a cikin wannan tsarin na ihtikari, a zo kasuwa a kwashe kaya a ajiye shi, kamfani ya zo duk ya shige kasuwa ya saye kayan. Yanzu ya zama shi ne yake da ta cewa akan wannan kayan, tunda kayan ya koma hannunsa, sai farashin da ya ga dama ya sa. Dama kuma za ka samu masu kuɗi ne suka harhaɗa kuɗinsu, suka harhaɗa kuɗinsu, aka yi joint venture, aka tara wannan maƙudan kuɗin, sai a zo a shiga kasuwar wani abu, sai a saye abun gaba ɗaya. Ba yadda za a yi ka samu sai ka zo wajensu. Su za su zo su zauna su yi mitin, su ƙayyade farashin wannan abun, ba ruwansu da ya yi wa talaka tsauri, talaka zai shiga halin kaka na kai. Shi yasa sai kaga kullum farashin kaya gaba yake, rayuwa sai tsada take. To wannan ɗabi'ar ba ɗabi'a ce ta musulunci ba. Ko da manzo Allah ya zo ya samu ana wannan ɗabi'ar, sallallahu alaihi wasallam sai ce la yahtakiru illa khati.
Manzo Allah ya ce babu mai yin wannan illa khati, sai ɗan ta'adda.
That has been a brief reminder from Sheikh Abdullah Mahmood Adam Potiskum. May Allah protect him.
Assalamu alaikum. Barkanku da zuwa shafin YouTube na Sheikh Abdallah Mahmud Adam. Danna subscribe domin samun karatuttuka da lakcocin malam. Barakallahu fikum.
Please subscribe to our YouTube channel, Sheikh Abdallah Mahmood Adam.